Manufar shirin na Safe Corridor, Zango ya jaddada cewa an kafa shirin ne domin gyara da dawo da matasa da suka tuba daga tashin hankali tare da ba su damar rayuwa mai kyau a cikin al'umma. Mai Kuɗan ya ce ba za a samu dawwammamen zaman lafiya a jihar ba sai matasa sun yi watsi da aikata laifuka tare da samun tallafi da damar da za su ƙarfafa musu gwiwa su zamo masu amfani da kansu a cikin al'umma.
Abin da nake son ƙara tabbatarwa da matasa sani cewar gwamnatin jihar Kano ta gama tsayawa tsaf, ta tsara abubuwan da za a yi musu domin a ciyar da rayuwarsu gaba, a sauka daga wannan layi na ba daidai ba, kowa ya dawo siraɗul mustaƙima, magidanta su ƙara aure, wayanda ba su da aure su yi aure. Albishirinku kuma akwai waɗanda za a mayar da su makaranta, akwai waɗanda za a ba sana'o'i. Gwamnati fasha kundum ce. Ina ƙara tabbatarwa da mutane cewar da bakin kwamishina information Alhaji Ibrahim Waiya ya ce in gaya wa duk mutumin da yake a cikin wannan tsari 100% kada ya kwana da kokonto ko ƙwaya ɗaya. Gwamnati tana sane da shi kuma za ta yi masa abin da idace gwargwadon yadda idace. Amma ina tabbatar wa duk mutumin da ike a yanzu a cikin wannan layi kada ya shakku ko nadama, wannan al'amari insha Allahu gwamna zai tabbatar mana da shi. Ku da ganin mai da na zo ina tsaya ina bayani a gaban ku, kun tabbatar Safe Corridor gaskiya ce.
Kamilu Adakawa na ɗaya daga cikin matasan, inda ya bayyana cewa duk da sun bi matakan da suka dace wajen tantancewa da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi musu ƙarƙashin jagorancin kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida na jihar Kano, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, har yanzu ba a samu tallafin da aka yi alkawari ba. Ya kuma buƙaci gwamnatin da ta yi ƙoƙarin cika alkawarin.
To shi sa muke ta ƙoƙari mu ga yadda za a yi a ce an taimaki waɗannan yara. Sannan su ma kuma waɗannan yara muna daɗa jan kunnensu ga duk wani yaro wanda ya nuna mara mutunci ne shi kuma bai yadda ya zauna lafiya ba. Bacin mu kullum tunaninmu ya za a yi mai fighting a taimaki waɗannan yara. Suna gani har matsala muke neman mu samu da iyayen gidanmu waɗanda masu taimakonmu ne kuma a kansu, domin ya za a yi a taimake su. Har saɓanin fahimta muke samu. Kuma yanzu mun samu cikakkiyar fahimta da gamsuwa ta cewar wannan al'amari ana sane da waɗannan yara, kuma har in sun yarda sun zauna lafiya, to ba abin da zai hana mai girma gwamna ya taimaki waɗannan yara. Kuma an mana alkawari za a ba waɗannan yara jari, ba wai jari na ka je ka kashe a banza a wofi ba, a'a, za a ɗora kowa a bagiran da ya fi ƙarfi a sana'a, sannan a bashi isasshen abin da zai je wannan sana'a.
Awalu Uwar Zuma shine jami'in yaɗa labarai na ƙungiyar ta matasan da suka rungumi zaman lafiya, wato Safe Corridor, ya yaba wa irin kulawa da kwamishinan yaɗa labarai na Kano, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, yake ba su.
Nan inda ake zagayen takuta ana rabawa, ana cewa daga mai girma gwamna aka yi wannan abun, ana cewa daga mai girma kwamishina Abdullahi Waiya aka yi wannan abun. Yau duk wata zawiya sai da aka yi wannan abincin, aka yi gwamnatin jihar Kano addu'a, sannan kuma aka yi taron takuta ha lafiya lau, babu zagi, ballantana a ce yau an sokiwa ne. Kun san me janyo wannan dalilin? Kwamishina Abdullahi Ibrahim Waiya ya ce mu je duk wani junction tun daga Tudun Nufawa, Kwanar Goda, Kabara, Mandawari, Kwanar Dala, kar junction ɗin Gwammaja, ga Kamilu nan idan na yi ƙarya, duk 'yan Kano sun sanya an yi haka, an yi taron takuta lafiya da ni. Saƙona daga ƙarshe shine, dan Allah dan Annabi, mai girma gwamna, ka zo ka gina rayuwar matasan nan. Matasan nan su suka baka gudunmawa, su ne aka yi komai da komai da su a kanka. Kai wallahi akwai su a cikin wannan Safe Corridor, wallahi da wannan gwamnatin tamu baka ci ta ba in sun isa zauna a Kano, Allah ya tsina.
Ƙarshe sun sake jaddada aniyarsu ta rungumar zaman lafiya. Khalid Yusuf Idris, Kano Live 24.